السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 17 ne ko 18 ne? 17 ga watan Rabiul Awwal a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kai, ina jin 18 ne ba, 18 ne ga wata, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 6 shekara ta 2001 miladiya, dan ci gaba da karatu littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 46. Babin da za mu tashi yau, babu wujubi amri ahlihi wa auladihi almumayyizina wa sa'iri man fi ra'iyatihi bi ta'ati Allah ta'ala wa nahyihim 'anil mukhalafa wa ta'dibihim wa man'ihim min irtikabi manhiyin anhu. Wato sabon babi za mu shiga yau, babu wujubi amri ahlihi, babin da yake magana dangane da magidanci wajibi ne ya umarci iyalinsa wa auladihi da ‘ya'yansa almumayyazina, waɗanda suke sun yi wayo, yaran da sun kai shekarun wayo kamar shekaru 5 ko 6 ko 7. Wani yaron sai ya kai 7 yakan fara wayo, wani kuma tun daga shekara 5 sai kaga yana da wayo, yana da zaka'i ta yadda zai iya karɓan umarni ko hani. Za a iya ce masa ya dace kaza, za a iya ce masa bai dace kaza, bai fahimta. Wasa'ir man fi ra'iyatihi, da sauran waɗanda ke cikin ƙarƙashin kulawar magidanci din, wato kenan kamar yaran gida, kamar barori, kamar bayi, koyangi maza da mata da sauransu. Mutum zai umarce su bi ta'atillahi ta'ala, da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, wa nahyihim 'anil mukhalafa, da kuma hanin su, ya hane su dangane da abin da ya shafi saba ma Ubangiji, wa ta'dibihim, da ladabtar da su, wa man'ihim min irtikabin manhiyin anhu, da hana su zakewa dukkan abin da aka hana shi a shari'a. Ina fata an fahimta. Wato dai a taƙaice wannan babi ne da ya ƙunshi tarbiyya, babi ne da ya ƙunshi kiwo. Wajibi ne magidanci ya kiwaci iyalinsa, matansa da 'ya'yansa da duk wanda ke ƙarƙashin kulawarsa, ya umarce su yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah da'a, ya hane su saba ma Allah ko saba wa manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Wa qala ta'ala: ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A ayar farko Ubangiji ta'ala ce: wa'mur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka bis salati, da yin sallah. Idan an ce ahal, ko da mace ce kaɗai bata taɓa haihuwa ba, ta kalmar ahal ta shafe ta. Ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka juri haƙuri a kanta ita sallah ɗin, kai karan kanka, ko kuma ka juri haƙuri akan wannan ɗabi'a ta umartan iyali da yin sallah. Don ka ce yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, tun da sallah ibada ce wadda ta takarrar kulla yawmin khamsa marrat, tana maimaituwa a kowane yini sau biyar. To kullum a ce sau biyar, gobe sau biyar, jibi sau biyar, gata sau biyar, dole akwai bukatan juriya, akwai bukatan haƙuri. Ma'ana lalle ka rinka umartar su suna yi kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala kuma ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, qu anfusakum, ku tsamar da kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga wuta. Ku tsare kanku, ku tsare iyalan gidanku daga wuta. Da kuma tsare iyalai ko tsare kai daga wuta yana yiwuwa ne ta hanyar yi wa Allah da'a da kuma kaucewa wato ainihin saba masa.
Bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, rashin sabawa Allah, rashin sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da wannan ne mutum ke kare kansa ko iyalinsa daga wuta. Wato kenan kaga da ayat ta farko da ayat ta biyu sun ƙunshi duka abin da ake buƙata. Ayan ta farko umarni dangane da ayyuka na da'a, aya ta biyu kamar hana mutane saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan kuna fahimta. Da kake cewa ne kai? An Abi Hurairah radiyallahu anhu قال أخذ الحسن بن علي رضي الله عنهما تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كخ كخ، ارم بها، أما علمت أنا لا نأكل الصدقة؟ متفق عليه. وفي رواية أن لا تحل لنا الصدقة. وقوله كخ كخ يقال بإسكان الخاء ويقال بكسرها مع التنوين، وهي كلمة زجر للصبي عن المستقذرات، وكان الحسن رضي الله عنه صبيا. Hadisi na farko cikin wannan babi an karɓo daga limaman hadisai cikin hadisan manzon Allah, cikin sahabban manzon Allah, shine Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Qala, ya ce akhadha al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma ya ɗauki tamratan, wato ƙwayar dabino ɗaya, min tamri sadaqa, cikin dabinon da aka tara na sadaka, faja'alaha fi fi, sai ya sanya wannan ƙwayar dabino ɗaya a bakinsa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce da shi kikh kikh, kamar yadda yake a cikin riwaya. A can kasa malam ya ce ya halatta a ce kikhin kikhin, wato khadin ya kasance ta zanto maksura ma tanwin ko kuma ta zanto sakina. Idan ta zanto sakina, kikh kikh, kamar yadda muka fassara ko kuma kamar yadda muka furta. Idan kuma ta zanto maksuratan ma tanwin shine kikhin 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 kikhin, wato ga kaf ga kuma kha'u, al-kaf ma al-kha. Ina fata an fahimta. To wannan lafazi na kalmar kikh kikh ko kuma kikhin kikhin ana yin amfani da ita ne dan hana yaro yin wani abin da bai dace ba. An fahimta ko? Kamar dai a Hausa ka ce kul kul. Ina fata an fahimta. To yanzu ya zama fasara take, zama fasara ta da kul kul. Ahir, amma ahir ana cewa yaro ahir, ai sai babban mutum ne ko? Bari bari, yawwa, eh, wannan ya samo kanta. Bari bari, eh, ga dai ka da na karanta. Yawwa, ya ce da shi kikh kikh, irmi biha, ma'ana bari bari, irmi biha, jefar da wannan dabinan da ka ɗauka. Manzo Allah ke faɗawa Hassan ibn Ali, ya ce amma alimta anna la na'kulu sadaqa, shin baka san cewa mu ba mu cin sadaka ba? Manzo Allah yana nufin shi da iyalan gidansa, shi da alul baiti. Shin baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba? Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwaya, a wata riwaya daban da ba wannan ba, anna la tahillu lana sadaqa, ma'ana amma alimta anna la tahillu lana sadaqa, shin baka san cewa mu sadaka bata halatta gare mu ba? Ya kuke surutu bayan ka zo a makare kuma kana surutu. Wa qawluhu kikh kikh yuqalu bi iskan al kha, ana faɗin shi ta hanyar yi wa kha'un sukuni, wa yuqalu bi kasriha ma at-tanwini, ana faɗarsa ta hanyar yi mata kasara tare da tanwini. Kana ji ne ko mallam da kai tambaya da su? Wa hiya kalimatu zajrin lis-sabiyyi anil mustaqzarat, kalma ce wadda ake amfani da ita dan hana yara, dan tsawa ga yara, anil mustaqzarat, cewa su bar abin da bai dace ba, su bar ababai na kazanta ko abin da bai dace ba. Wa kana al-Hasan radiyallahu anhu sabiya, lokacin da annabi yayi wannan magana, Hasan ibn Ali lokacin yana yaro ƙarami ne. Ina fata an fahimta. To menene mahallin shahid a cikin hadisi? Ya hana shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane shi, duk da cewa yaro ne, ba ba da gibe ba ne ba, don tabbas a wannan lokacin dunal bulugh ne, yana matsayin bai kai balaga ba. Amma duk da bai kai balaga ba, a ce ya dace A hana shi abin da bai kamata ba, ya dace a sa shi abin da ya kamata. Dan haka ba a cewa ai tunda yaro ne baya da wayo, yanzu kila ai me za a hana shi kaza, a ƙyale shi, yarinta ne, ya daina daga baya. Sai mutum har ya girma wato yana shirme shi. To kaga sai manzon Allah ya hana shi, yace ka bari, mu zurriyar gidan annabta ba ma cin sadaka. Kaga ya ɗauki abin dabino ne ƙwaya ɗaya kawai zai kai bakin sa. Duk da haka manzon Allah kana bi imkani an yastasghira, ya ga cewa ai wannan dan kankanin abu ne, amma manzon Allah bai ce dan kankanin abu ne yayi kankanta. Mahallu shahid dai a ciki, wato ya dace yaron ka ka umarce shi da al'amuran da suke masu kyau, ka hane shi al'amuran da suke marasa kyau. Kuma a cikin mu nan inda za mu yi tunani, kowanne ɗaya daga cikin mu zai iya tuno waɗansu mashahid da dama, waɗansu mawaƙif, waɗansu al'amura da suka faru. Kowanne a cikin kwakwalwarsa yana da hoton waɗansu al'amura da suka faru yana yaro. Babansa ya taɓa cewa da shi yi kaza, ko babarsa ta taɓa cewa da shi bar kaza, ko an aike gidan suwa ne, ko an yi masa shayi shi da suwa ne, ko a asibitin wuri kaza, ko a wuri kaza, ko an taɓa aikensu, ko an taɓa zuwa Makka aka kawo masa hula, ko aka kawo masa tasbaha. Kowa zai iya riƙe abin da ya wuce shekara 40 da ya wuce baya, ko shekara 50 da ya wuce baya, amma darasin da aka yi ɗazu da safe, ko wanda ya je karatun Sahih Bukhari, abin nan, Sunan Tirmidhi ɗazu, yanzu ya manta wani abin da aka faɗa, saboda ya riga ya zama babba, matsalolin rayuwa sun dame shi. Ina ba ta fahimta. Amma abin da aka yi kana yaro yana nan riƙe a cikin zuciyarka. To shine tasirin ka koya wa yaro maganganu masu kyau ya saba ji daga wurinka, ka kuma nesantar da shi maganganu marasa kyau ya saba ji daga wurinka tun kana abin nan. Duk abin da ya ba mai kyau sai ka ce kai ba kyau, bari, daina. Kana ganin kamar baya da wayo, wannan shi zai riƙe abin da zai tabbata cikin kwakwalwarsa kenan, baya mamanta shi a cikin memory ɗinsa. Ina fatan kun fahimta. Sannan manzon Allah ya ce su zurriyar gidan annabta ba sa cin sadaka. To wace irin sadaka kenan? Sadaka ta wajibi ko sadaka ta nafila ko kuma duka biyu? Da yawa daga cikin malamai suna nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana zurriyar gidansa ne cin sadaka ta wajibi, amma banda sadaka ta nafila. Waɗansu suna rarrabewa cewa sadaka ta nafila ya halatta Ahlul Bait su ci, amma dai abin da ya inganta cikin hadisai ba mu ga inda manzon Allah ya bambance tsakanin sadaka ta wajibi da sadaka ta nafila ba. Da haka zance mafi inganci shine duk wanda ya tabbata cewa yana cikin Ahlul Bait, shi jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne, to ba zai ci sadaka ba, ko ta wajibi ko ta nafila. Don manzon Allah ya faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba cewa mu kan ba ma cin sadaka, amma muna cin kyauta. Inda a ce sadakan nan wato sadaka ce wanda take ta farilla kaɗai, da ya ce ba ma cin sadaka ta wajibi, ba ma cin sadaka ta zakka, amma manzon Allah bai rarrabe ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda ya tabbata cewa zurriyar gidan manzon Allah ne shi, ba zai ci sadaka ba. In ko ya ci, to ya tabbatar ya ci haram kenan. Kaga duk waɗanda suke cewa yau sun sharifai ne, suke yau suna cewa ba su dan girman kakansu, kaga ai sun saba manzon Allah kenan. Ko dai ƙarya suke, su ba jikokin manzon Allah ba ne, ko kuma jikokinsa din ne ta hanyar tarihi ya tabbatar da haka, amma ba su bi halin manzon Allah ba. Tun daga shi manzon Allah ya hana Hassan bin Ali, wanda kuma su ne shugabannin Ahlul Bait din gaba ɗaya.
Amma ban da matan.
Kamar ya banda matansu?
Ma'ana tun da cewa ya shafi Ahlul Bait ba su cin sadaka, amma bai shafi matan su.
Matan annabi ba Ahlul Bait ne?
Kuma za su sadaka? Ka ɗauka kamar na jinin Ahlul Bait na ɓangaren jini.
Ai shi'a ne suke ganin matan annabi ba su cikin Ahlul Bait, amma matan annabi suna cikin Ahlul Bait da nassin Alqur'ani.
A'a, ni ma na yarda.
To
Ni ma inkari ne ba, ina nufin su kansu ba sa cikin wanda za su ci sadaka matan.
Kwarai da gaske. Ko kana ganin za su ci? Akwai wanda suke cewa sai Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib banda kaza kaza, tunda Abubakar ma yana da dangantaka da Annabi ta wani ɓangare, amma aka ce kai banda kai, tunda baya cikin Banu Hashim ko Banu Abdul Muttalib. Ala kulli hal, Ahlul Bait dai ba sa cin sadaka, ko ta farilla ko ta nafila. Wa Abi Hafs Umar bin Abi Salama Abdullah bin Abd al-Asad ربيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانت يدي تطيش في الصحفة، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك، فما زالت تلك طعمتي بعد. متفق عليه. وتطيش تدور في نواحي الصحفة. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Hafs, shine Umar Ibn Abi Salama Abdullah bin Abdul Asad, rabib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Rabib shine wato kamar agola kenan, agolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce kuntu gulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akan ce hajr, akan ce Hijr. Kuntu gulaman fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro da ke ƙarƙashin rainan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannuna tana kai kawo wato a cikin akushi, ko kace hannuna yana kai kawo a cikin akushi. Mun ce tatishu tana kai kawo don saboda al-yadu a larabce mace ce, amma hannu a Hausa fa mace ce ko namiji? Namiji ne. To kaga ne idan mutum zai fassara da ma'ana babu laifi ka ce wa kana yadi tatishu fi sahfa, hannuna yana kai kawo, tunda idan kana Hausa magana zaka ce hannuna yana kai kawo, za su fi sauran fahimta saboda ka ce hannuna tana kai kawo. Fassara ta kai tsaye kenan, ya zama tarjama kake son kai, sai zama gwaranci, sai aka fahimtar ka. Hannuna yana kai kawo fi sahfa a cikin akwashin cin abinci. Wato as-sahfa shine duk abin zuba abinci, sawa'un akwashi ne ko kuma tire ne ko faranti babba ko daro. An gane ko? Hannuna na kai kawo cikin akwashi. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce da ni, ya gulam, ya kai yaro, san billah, ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka ci abinci, wa kul bi yaminik, ka ci da hannunka, wa kul mimma yalik, ka ci daga abin da ke gabanka. Fa ma zalat tilka ta'imati ba'd, wannan bata gushe ba, ita ce siffar cin abinci na daga baya, wato bayan na girma, ko kuma tun daga lokacin da na ji wannan abu, wannan shine siffar cin abinci na. Wato menene siffar cin abincin? Farko yin bismillah, sannan kuma zai ci da dama, sannan kuma zai ci gabansa. Yace fa ma zalat tilka ta'imati, at-ta'ima ala wazn fi'ila, wato sifa ce lil hay'a kenan. Fa ma zalat tilka ta'imati ba'd, muttafaqun alayhi. Wa tatishu, ma'anar kalmar tatishu ay taduru fi nawahi sahfa, hannuna na kai kawo a kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin tangaran ko kuma akwatin da ake cin abinci. To kaga a nan gurin ma yaro ne ƙarami dunal bulu, bai kai balaga ba, amma manzon Allah yana ba shi taujihi, ya koya masa kaɗan daga cikin ladubban abinci, cin abinci da wannan hadisi ya kunsa guda uku. Na farko at-tasmiya, yin basmala, bismillah. Na biyu al-aklu bil yamin, sannan kuma na uku al-aklu mimma yali, zai bismillah, zai ci dama, zai ci kuma abin da ke gabansa. Wannan ana maganar ci abin da ke gabansa idan ya zanto suna ci shi da mutane da yawa kenan. Ladabin cin abinci shine ka ci daidai gabanka, wancan ma ya ci daidai gabansa, wancan ma ya ci daidai gabansa. Amma baya cikin ladabin cin abinci kana cin abinci da jama'a ka sa hannu gaban wannan ajima, ka sa hannu gaban wancan ajima, ka sa gaban wancan. A sai dai ka ci daidai gaban ka. Dan manzo Allah ya ce samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Shi kuma ya ce fa ma zalat tilka qimati ba muttafaqun alayhi. Hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Eh, idan an zuba nama da yawa a sai ka ce ya turo maka, ka ce ya turo maka, ce da Allah bani abin da ke gaban ka din dan turo maka. To amma waɗansu malamai suna ganin cewa idan abincin duk iri ɗaya ne, idza kana ta'amu sinfan wahidan, wato babu wani tafadul tsakanin ɓangarorin abincin, duk iri ɗaya ne, duka shinkafa ce, wannan shinkafar mai miya ce ko da ba duka ce, duka tuwo ne, ba maganar ka ci gaba wancan ka ci gaba wancan. Amma suka ce amma idan an tara abinci nau'i nau'i, ga shinkafa, ga kabe, ga salad, ga karas, to kaga kuma idan zo gaban ka shinkafa ce kadai, dan ka mika hannu daga can ka jawo wani salad ko kuma wani karas ko wani cabbage ko nama ko wani abu, suka ce babu laifi. Haka waɗansu malamai suka ce. To wannan kuma suna kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahih Bukhari, wanda wani tela ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya masa cin abinci. Sai manzon Allah ka zo na shirya maka cin abinci. Ana zai sai aka tafi da mu. Yace da aka je aka kawo abincin aka ajiye gaban manzon Allah. Yace to abincin An dafa shi gurasa ce, sannan kuma da an yi taushe na kabewa. To kabewa ɗin akwai yanka yankanta ga tana akan abincin. To manzon Allah yana da sha'awar kabewa, ya ce ina kallon manzon Allah yana bibitar kabewa din duk inda take cikin akwatin yana ci. Yace ni ma daga nan duk inda aka gayyace da cin abinci ko na ga an sa kabewa, ni ma sai in yi ta bibitar ta ina ta ci. Daga wannan hadisin kuma yana cikin Sahih Bukhari. To da wannan sai waɗansu suka ce kamar wato wancan wannan wato idan abinci nau'i ɗaya ne, to ladabin shine kar ka sa gaba, kar ka sa hannunka sai a ina, sai a daidai gaban ka. Amma idan ya kasance asnaf ne muta'addida, abincin sunufi daban-daban ne, wani kala ya fi wani kala, ko kuma kai ka fi sha'awar wani sama da wani, amma kuma da an haɗa cikin akushi guda, to wannan babu laifi idan ka dan mika hannunka gaban wani ka samu wani abin da kake da buƙata wanda babu shi a gaban ka. Haka waɗansu malamai suka ce. Ina fata an fahimta. To suka ce lura da kan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tatabba. To amma kuma ya tatabba ba lallai ba ne ya nuna cewa ya sa hannunsa a ko ina da ko ina gaskiya. Ni dai ina ganin dai kar ka kai hannunka, idan kana da buƙata ka ce a miƙo maka, tsakani da Allah zai ci. To kaji wannan ya ce can gurin kila akwai ihtimalin dama abincin dan manzon Allah aka yi. Kai wannan ihtimalin ya to, amma dai tunda ya zo da waɗansu kamar ai kaga su ma suna da haƙƙi tunda sun sa hannu cikin akwati.
Kuma dama da sai in abincin ya zama nau'i nau'i ne ake iya wannan mimmiƙa hannu.
Dama yin abinci kala ɗaya ne galibi ba a fi mimmiƙa hannu ba, sai in ya zama nau'i nau'i ne.
Ko kuma naman kala kala ne aka yi ba.
Gaskiya ne, in ya zama nau'i nau'i ne ma aka fi sa, amma da iri ɗaya ne ma ai ba buƙatar sai an ce kar ka mika hannunka gaban wani. Ala kulli halin ni dai na natsu da cewa lalle mu tsaya yadda manzon Allah ya tsayar da wannan sahabi, ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Idan kana da sha'awar wani abin da ke gaban wani sai ka ce da Allah ya dan miko maka, babu laifi, shi ne zai fi dacewa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum ra'in, lalle kowannen ku dan kiyo ne ko makiyayi ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowannen ku abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi. Al-imamu ra'in, shugaba makiyayi ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne dangane da abin da aka bashi kiwo. War rajulu ra'in fi ahli baiti fi ahlihi, wato magidanci abin makiyayi ne dangane da iyalinsa, matansa da ƴaƴansa. Wa mas'ulun an ra'iyati, kuma abin tambaya ne gaban Allah dangane da kiwon da aka bashi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ya ce kuma mace mai kiwo ce dangane da gidan aure a ɗakin mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma a bar tambaya ce dangane da kiwon da aka bata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidi, al khadim shine mai hidima cikin gida, mace ne ko namiji. Namiji ana ce masa khadim, mace ma ana ce mata khadim. Ba bambanci ka ce wannan khadim wancan khadima, duk ɗaya ne, ana ce musu khadim khadim, sawa'un kana rajulan aw kana zakaran aw unsa. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidi, yaron gida abin tambaya ne dangane da dukiyar ubangidansa, sawa'un gadi yake, sawa'un direba ne, sawa'un mai dafa abinci ce, a mai dafa abinci ne namiji, kowane ne dai abin tambaya ne dangane da dukiyar mai gidansa. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi. Fa kullukum ra'in wa kullukum wa mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku makiyayi ne kuma kowanne abin tambaya ne dangane da kiwo da aka bashi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. To menene abin da yake da alaka da babin mu a cikin wannan hadisi? Eh, wa rajulu ra'in fi ahlihi.
Tabbas wannan shine abin da ke mahallin shahidin da yake da alaka da babin mu. War rajulu ra'in fi ahlihi, lalle magidanci mai kiwo ne dangane da iyalinsa, kuma wa mas'ulan an ra'iyatihi, abin tambaya ne dangane da kiwon da aka bashi. To kaga nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umumi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sannan sai zo ya tafsili daga baya al-imam da ar-rajul da al-mar'a da kuma al-khadim, sai kuma ya sake cikewa da cewa fa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Lalle akwai ƙarfafa zance a cikin wannan. Farko ya haɗa mu cikin taro cikin rububi, ya ce dukkanin masu kiwo ne, kuma dukkanin ku kowa sai an tambaye shi dangane da kiwon da aka bashi. Amma sai manzon Allah ya ware waɗansu daga cikin mu wanda su ma sun shiga cikin lafazin dukkanin ku, amma sai aka ware su daban. Wanda aka ware ɗin nan guda huɗu ne. Na farko shugaba. Kaga a nan gurin shugaba ya shafi shugaban karamar hukuma, ya shafi gwamnan jiha, ya shafi shugaban kasa, ya shafi shugaban ma'aikata, dukkan wani wanda yake da wakiltar a dukkan wani wanda yake shugabantar wani adadi na mutane karkashinsa, kuma aka ɗora masa nauyin gudanar da wani abin da ka iya cewa hidima amma, hidima ga jama'a. A ma'aikatar kiwon lafiya ne, a ma'aikatar ilimi ne, a ma'aikatar ƙananan hukumomi ne, a ma'aikatar ayyuka da gidaje ne, dukkan wanda yake shugabantar wani ɓangare karkashinsa akwai wani adadi na mutane da suke jira ya yi umarni ko ya hana, to ya tabbatar cewa shi wannan shugaban kiwo aka ba shi wannan shugabancin, kuma a gaban Allah gobe kiyama sai an tambaye shi kiwon da aka ba shi, ya riƙe daidai ko bai riƙe daidai ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To kaga kenan shugabanci ba ƙaramin nauyi ba ne ba tsakani da Allah. In mutane sun san nauyin da ke cikin shugabanci, da bai kamata ma mutum ya rinka kashe kuɗi yana neman shugabanci ba. Da abin da za a tambaye ka gaban Allah, dukkan gwamnan jiha sai an tambaye shi ci gaban ilimin mutane, security ɗinsu, kiwon lafiyarsu, gyaruwar hanyoyinsu, ruwan famfansu, wutar lantarkinsu, da dukkan matsalolin da suka shafe su, wanda gwamnati take ware kuɗaɗe, gwamna ya karanta a talabijin ko rediyo cewa an ware su ne dan aiki kaza, ko mutane ba sa ganin wannan aikin aikace. Kaga ko da tsawon kawai 24 hours kawai aka ce an baka jiha irin Kano ko irin jihar Lagos mai yawan jama'a ko jihar Oyo, a ce ka shugabance ta, za a yi maka tambaya a gaban Allah 24 hours ya ka gudanar da Kano, yaya za ka tsaya gaban Allah ranar tashin kiyama? Ka ba ƙaramin aiki ba ne ba. Saboda haka shugabanci ba gata ba ne ba, kuma shugabanci ba gwangwajewar rayuwa ba ne ba, aiki ne jawur. Amma saboda jahilcin mutane da rashin sanin girman Allah da rashin sanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin meye addinin musulunci, sai mutum ya ɗauka kawai wani abu ne na shaƙatawa. Kuma abin da ke kawo haka wani lokaci, wato muggan malamai waɗanda za su tsaya su ai ba komai, ai istighfari, ai ba komai, a je umara cikin Ramadana, ai da an je umara cikin Ramadana an roki Allah, an yi dawafi so 40 ko so 50, ka je Madina ka yi sallah ta kwana 40, a sallah so 40, kwana nawa kenan? Kwana 8, ai shikenan komai an riga an yafe maka. Shikenan sai mutane su yi ta sata, su yi ta zalunci, su yi ta komai, wai za su je Madina su yi kwana 8, kuma za su je su yi dawafi 50. Shikenan sun riga sun gama. Tsammanin su Ubangiji ta alama cin hanci za su baki, ya Allah mun zalunci bayan ka, ga mun zo maka dawafi 50 dan ka yafe mana. Kaga wannan ya zama jahilci kenan. Saboda haka dukkan shugaba sai an tambaye shi dangane da mutanensa da ya shugabanta, ya yi shugabance su bisa ga adalci ko bisa ga zalunci. Sannan mutum dangane da iyalin gidansa, mutumin da ke da mace ɗaya da ƴaƴa sai an tambaye shi, to ballantana kuma da sun kai biyu ko sun kai uku ko sun kai huɗu, ya ya gudanar da su wajen cin su da shan su da suturar su. Uwa uba mafi muhimmanci kuma ilimin su na addini, tarbiyyar su ta addini, ɗora su kan tafarkin qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin magidanta ba sa yin ƙauro wajen cefane, wajen rigar sallah, wajen sabulun wanki, sabulun wanka da sauran ababe na gwangwajewar rayuwa da shakatawarsu. Amma inda suka ci yake wajen koyawa iyalinsu addini, wajen iyalinsu su san Allah, wajen iyalinsu su san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san matsayin shari'ar musulunci, su san cewa dokokin Allah ke aiki a kansu, ba su yi son zuciya ba. A nan gudun ne galibi ake gane wannan. To wannan duk sai an tambaye mutum gobe kiyama, me ka koyar da iyalinka, me suka iya? Yau tana ƙarƙashin igiyar aurenka shekara 7 ko shekara 8 ko 10, wani ma shekara 20 yau yana aurenta, Ta haihu, ta haihu har ta gaji da haihuwa. Dan Allah, mai ta haddace a gidanka lokacin da aka kawo ta tana amarya zuwa yau? Ta haddace zuwa amma ta san shi da tafsirinsa, ta iya ahlari ko arba'un hadisi? Mai ta sani? Galibi mu kawai haka muke ajiye matan azube kawai a gida. Aikin su shine su yi girki, kuma da daddare a yi jima'i, kuma a haifi yara, shikenan. Amma banda wannan, me ake koya musu da addini? Babu wani abu. Kaga ya kamata mu ji tsoron Allah, mu shirya tambayar da za yadda za mu ansa tambaya a gaban Allah gobe ranar tashin kiyama. Wane ne cikin mu ke tsaya ya zauna ya koyar da iyalinsa addini, ko kuma ya sa su je su koyi addini? Nadir ne, kaɗan, ɗaya cikin 10 ne, sauran duk ba ma iya yi. To wannan fa sai an tambaye mu gobe kiyama. Ita mace tana da waɗansu hukunce hukunce da ta yi tarayyar ɗa namiji, tana da waɗansu hukunce hukunce da sun shafe ta ita kadai. Sallah muna yi suna yi, azumi muna yi suna yi, aikin haji, umara, zikiri, salatin annabi, hailala, istighfari, duk muna yi suna yi. Haila su kadai suke yi banda mu, biki su kadai suke banda mu, shayar da yaro, ɗaukar juna din, renon yaro din, da sauran al'amura da dama waɗanda su kaɗai suka shafa banda mu. To waɗanda muke mun yi tarayya mu da su ma ba su iya ba, ballantana nasu na su kaɗai ɗin kuma. To kaga a nan kowa sai an tambaye shi gaban Allah, sai ya san ansar da zai bayar. Maganar ka kawo atamfa akan kari, ka kawo abinci, ka kawo wannan, duk wannan yana da matuƙar muhimmanci, amma me iyalin ka suka iya na addini? To wannan shi ma abin tambaya ne gaban Allah. Sannan ita mace za a yi mata tambaya dangane da abin da ya shafi gidan auratayyarta. Shin ta tsare amanar kanta wa mijinta? Shin ta tsare amanar dukiyar mijinta gare shi, ko bata tsare ba? Amanar kanta ta yadda bata yi murmushi ba ga wani da nufin jan hankalinsa, dan ta haka ta hanci mijinta. Bata yi magana ba ga wani da nufin jan hankalinsa ko ansa buƙatar wani, balantana ta kai ga yan fasikanci. Sannan ta tsare amanar dukiyar mijinta, sannan ta kula da 'ya'yansa, sawa'un 'ya'yan wanda ta haifa shi ita da mijin, ko kuma 'ya'yan da kishiya ta haifa, ko 'ya'yan da wata kishiyar ma ta haifa ba ta gidan. Duk wannan sai an tambaye ta ita ma gaban Allah gobe kiyama. Abincin da duk ya shigo gidan, wace hanya ta ta sarrafa shi? Ta yi albazuranci wajen dahuwa ko ta dafa daidai bukatun gida? Da aka dafa ya fi ƙarfin bukatun gida, an bayar akan lokaci ko an zubar a shara kawai dan ana cikin wadata? Duk sai an tambaye ta gaban Allah ranar tashin kiyama. Wa yake shigowa gidan lokacin da miji baya nan? Da izinin mijin, mijin ya sani kuma ya amince da zuwansa ko bai amince da zuwansa ba, ko da kuɗin uwanki ne ko da dangin ki ne. Duk waɗannan ababen tambaya ne sai an tambaye mace gobe kiyama. Sannan kuma yaron gida wanda ya shafi direba ko ya shafi mai gadi ko ya shafi mai dafa abinci ko dukkan wani yaron gida. To a yau idan aka riga aka ɗauki kowanne aka ce a kawo samfurin shugaba, a kawo samfurin magidanci, a kawo samfurin mace, a kawo samfurin yaron gida mai adalci, sai ga cewa babban abin da yake mafi rinjayen faruwa shine bara gurbi a cikin dukkan waɗannan ɓangarorin guda. Su ne mafi rinjayen faruwa. Dan kowa yana fakon kowa ne ya zai dan uwansa tun daga sama har ƙasa. To shi sa duk abin da za mu samu na dukiya kuma ba zai albarka ba, kuma ba za mu ji daɗin rayuwar ba, ba za mu gwangwaje ba mu ji mun more da shi. Abinda a waɗansu ƙasashe an manta shekaru 50 cewa ba su da matsalar wutar lantarki, mu yanzu ita ce matsalar mu. Ruwan sha mu yanzu ita ce matsalar mu. Magudanar ruwa in ruwan sama ya sauka na damana ina zai je tafi, ita ce matsalar mu. Ka sai rob ka shafa ya ƙare, ka sai basilin ka shafa gungunin ya ƙare, kwankwalati, murfin coca cola duk su ne matsalar mu. An jefar da gari duk bola, ga shara, ga matsala, ga wace ce, ba jin daɗin rayuwa, kuma ba ma bin Allah. Kun ga akwai aiki a gaban mu ranar tashin kiyama. To amma idan kowanne ɗaya daga cikin mutum daga shugaba har na ƙasa kowa yana hararo cewa shi ɗin nan fa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka ba shi ranar tashin kiyama, dole mutum zai kiyaye daidai. Ba da za a yi yaron gida ya cuci uban gidansa wai dan ganin cewa Alhaji bai sani ba, bari in zalunce shi, bari in haɗa kai da makanikai, bari in haɗa kai da Mai aikin gyaran famfo, mai aikin wutar lantarki, bari in yi kaza, bari in je wajen masu tafiya fat a rubuta rasid na ƙarya, a yi wane ne. Kai ka san sai an tambaye ka gaban Allah ran tashin kiyama game da wannan. Shi ma kuma in ya cuce ka, ya hana ka haƙƙin ka daidai, shi ma sai an tambaye shi gaban Allah ran tashin kiyama. Shi yasa manzo Allah ya ce fa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, hadisin sa mai da yawa cikin wannan littafi. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Muru auladakum, ku umarci ƴaƴanku bis salati da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, su suna ƴaƴan shekaru 7. Wadribuhum alaiha, ku dake su akan yin sallah ɗin nan in suka ki, wa hum abna'u ashirin, yayin da suke ƴaƴan shekaru 10. Wa farriqu bainahum fil madaji', sannan ku raba wurin kwanan su, maza daban wurin kwanan su, mata kuma wurin kwanan su daban. Hadisin hasan rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Wa an Abi Thurayyata Sabra ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam allimu as-sabiyya as-salata li 7 sinin wadribuhu alayha ibn 10 sinin wadribuhu alayha ibn 10 sinin. Wannan hadisi kamar da wancan duk ɗaya suke, hadisin hasan rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Wa lafzu Abi Dawud muru sabiyya bis salati idza balagha 7 sinina. Dukkan su dai hadisan ma'anar su suna komawa ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati, ku umarci ƴaƴanku, aulad ƴaƴa sun shafi maza sun shafi mata. An gane ku? Dan da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, sai ce me? Lizzakari mithlu hazzil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn. Sai nuna aulad ya shafi mace ya shafi namiji, walad namiji, walad ko mace. Amma idan an ce ibn ya zama namiji kenan, bin ya zama mace kenan kadai. Amma idan an ce aulad ya shafi su duka maza da mata. Manzo Allah ce muru auladakum bis salati, ku umarci ƴaƴanku da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, alhalin su suna ƴaƴan shekaru 7. Tun daga lokacin ake fara umartan su da yin sallah. Wadribuhum alaiha, ku dake su idan sun ki yin sallah din, wa hum abna'u ashrin, alhalin suna ƴaƴan shekaru 10. Wato da sun kai shekara 7 zaka umarce su da yin sallah. Lokacin sallah yayi ka tashe su, inda asuba zaka je masallaci ka tashe su, inda hali ku tafi tare su ƴan maza ka. An gane ku? In ma a gida su je ka tashe su, ko kuma ka je ka dawo tun kafin gari ya waye ka tashe su, ku tashi ku yi sallah. Tun sun kai shekarun da za a umarce su da yin sallah. An fahimta ko? To amma duk wanda bai kai shekara 7 ba fa, ba za ka umarce shi da yin sallah ba, sai dai in yana yi ba za ka hana shi. An fahimta ko? Dan shekara 3, 4, 5, kaga bai kai 7 ba, baka cewa lalle ka shi kai sallah. Sai idan kai da wata hujja kuma manzon Allah ne sai kake. Amma in yana yi fa ba za ka hana shi ba. Amma matuƙar ya kai shekara 7 to za ka fara umartar sa da yin sallah. Shi kuma nan gurin in bai yi ba sai dai zara ido, sai dai gargaɗi, sai jan kunne, sai maganganu, amma babu duka da bulala. Amma da ya kai shekara 10 ba ya yi, to wannan a iya ladabtar da shi da bulala ta hanyar da ta dace a shari'a ce, kamar yadda muka yi bayani can baya. An gane ko? Shine ma'anar wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin wa farriqu bainahum fil madaji. Ku raba wurin kwanan su. Me ake nufi da cewa ku raba wurin kwanan su? Ya iya ɗaukar ma'anan ku raba wajen kwanan su, ɗakin maza daban, ɗakin mata daban, tunda har sun kai shekaru 10. Ya iya ɗaukar ma'anan ku raba wurin kwanan su, shimfiɗar maza daban, shimfiɗar mata daban, ko da ɗaki ɗaya ne. In mutum yana da sukuni zai iya raba su, ɗakin ‘ya'ya maza daban, ɗakin ‘ya'ya mata daban, yayin da zai kai shekaru nawa? 10. Kafin wannan shekarun kenan ba lallai ne ku raba su. Amma in sun kai shekaru 10 sai a ware su, wajen ɗakin maza daban, ɗakin mata daban. Ina ba za mu fahimta. In ko mutum baya da sukuni, a daddafa ake gidan, yaya ake rayuwar, kadaran kadaran ake ciki, to shi kenan sai a haɗa su ɗaki ɗaya din, amma ta shimfiɗar waɗannan a can, shimfiɗar waɗannan a can, kar a sa musu shimfiɗa a haɗu da juna lokacin da suka kai shekaru 10. To kaga duk wannan tarbiyya kenan ta addinin musulunci. Domin tun Lokacin da yaro yake shekaru 7 ɗin nan yake fara karɓan taujihi, yake fara karɓan karantaswa, yake fara karɓan dukkan wani sako da za a faɗa masa na alkhairi ko na sharri. Kuma abin da duk ya riga shiga a wannan lokacin shine abin da za ka ga ya tabbata a cikin zuciya. An fahimta ko? Idan ka yi sake har sharri ya riga shiga, to kafin ka zo kankare shi daga baya sai ka sha wahala. Idan kuma ka ci nasara alkhairi ya shiga, kafin wani zai ture wannan alkhairin kuma sai ya sha wahala. To a wannan lokacin zaka matsa kenan wajen ɗabi'u na gari da gaskiya da riƙon amana da jarunta, dukkan wani ɗabi'a na gari kaga cewa yaro ya koyi su a wannan lokacin. Abin da ke faruwa shine wani lokaci muna kyamar mu zauna da 'ya'yanmu, sai mu ga cewa akwai menene ko mutum zai zauna da yara. Da safe wani tun kafin yara su tashi daga bacci ya fita daga gida, bai dawo gida ba kuma sai bayan sun yi bacci. Sai ga cewa sun yi wata ɗaya ga su a gida ɗaya amma ba su gaiso bai gansu ba, su ji rahama da ake samu ta uba ba. Wanda wani lokaci ya kamata ko yaya ko aiki kake ko me me da sauransu, ka dan ɗauki wani dan break na awa ɗaya ko rabin awa ka rugo gida ka ga wani lokacin ku ci abinci tare da su. Ka sa an ajiye muku abinci ka kira su, bismillah ku zo mu ci abinci, za su rugo a guda, waye wanke hannunsa? Kai na ga hannunka baka wanke ba, kai na ga hannun. Kaga wannan sun koyi idan za a ci abinci mai ake wanke hannu. To kuma daga nan gurin kai da kanka sai ka ɗabbaka wancan hadisin na manzon Allah, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Da an yi wannan so uku, so huɗu, so biyar, ranar da ɗaya daga cikin su ya kuskure, kafin kai uba ka gyara masa, ɗaya daga cikin yan uwansa zai ce kai baba ya ce da hannun dama ake cin abinci. Kaga duk daga nan gurin kake isarwa da yaro sako, kuma ka yi hira da su ka ji ka gane iyakar abin da su. Wani lokacin su yi abin dariya, wani lokacin su yi abin wauta, inda suka yi shirme ka gyara musu, ko kalma suka yi ta wata ba daidai ba ka gyara musu, wata magana wata ta ci karo da ladabin addinin musulunci ka gyara musu, ba haka ake ta ba, kaza ake yi sauransu.
Malam, ba shi ba.
Me?
Wajen cin abinci.
Me zai hana ka ci abinci da yarka? Wai hana ka a shari'a? Duk ba yanka ba ne, yana magana ƴaƴa gaba ɗaya in general, ban ware cewa ƴaƴa maza kaɗai ba ban da mata. Ina fata mun fahimta.
Wajen raba kwana idan dukkan su maza ne.
Eh? Eh to idan dukkan su maza ne ana jin tsoron kar su koyi mummunar ɗabi'a, ko da daga gambarci wani ya hau wani kuma su saba da irin wannan, babu laifi dan an raba su. Amma dai wajen raba mata da maza shine yafi ƙarfi sosai da sosai. Ina fata an fahimta. Sannan waɗansu ɗan masu sukuni sukan ware ɗakin ƴaƴansu maza daban, ɗakin mata daban, amma kuma ba sa kai ziyara wannan ɗakin. Waɗansu ma masu sukuni suna da irin boys quarters ɗin nan a can daga baya, ba ruwan su, sai su shekara ma ba su je ba, su san me ke faruwa a wajen ba. Idan ƴan mata ne suka yi ƙawaye ba a san da wace ce da wace ce ƙawarta ba, ƴar gidan wa da ƴar gidan wa, menene ɗabi'unsu, menene halayensu. Idan ƴan maza ne suke da abokai ba a san da waye da waye abokanansu ba, waye ɗan gidansu, waye halayensu, meye ɗabi'ansu, meye halayensu. Ko mutum baya shiga ɗakin ya gani. Idan da za ka je ɗakin ƴaƴanka samari, wata rana za ka sha mamaki. Kana shiga kafin wani abu ka ci karo da shi, farko katuwar kalanda za ka gani, ko kuma wani hoto na ƴa mace kusan tsirara, irin wanda gashi can suna sayarwa bakin bata ko bakin ina ne, ko ka ga kalanda ta ƴan wrestling ƙarfi kitika kitika kamar aladu, ko kalanda ta ƴan ƙwallon ƙafa, ko waɗansu taurarin fininnika na wasan Hausa, ko fininnika na America, ko Indian film, ko Chinese film. Haka duk za ka gani waɗannan taurarin fininnika ɗin nan hotunan su ne galibi a ɗakin samari. Idan ko ka ga album manya-manya, kai ka ce an jera Qur'anai ne, ko da Riyadu Salihin da Bulugul Maram. Idan ka ɗauko nan sai ga album ne wanda dukkan kowane shafi a ciki sai ga hoton ya mace, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da Bahaushiya da Inyamura da Bayarabiya, da kowace, da wadda ta yi dariya, da wadda ta sa jambaki da yawa, da wadda ta shafa hoda, kawai wai a kashe kwarkwatan ido, haka samari suke tsaya kashe kwarkwatan ido. Duk wannan shine a ciki. Idan kuma yana da tape recorder, za ka samu kaset gaba ɗaya babu na addini, ko da Hausa ko da Turanci, duk gaba ɗaya kaɗe kaɗe ne da raye-raye da wake-wake da sharholiya ta duk su ne kawai. Sai ka duba daidai Salihin na turanci idan dan boko ne bai da shi, ko Bulugul Maram na Hausa ko na turanci bai da shi, ballantana kai maganan Bukhari ko kai maganan Muwatta na Imam Malik ko kai maganan tafsiri, babu duk wannan gaba ɗaya. Ba shine abu gaban samari ba, saboda wannan baya cikin ajandar su. Haka idan ka ji ɗakin yan matan, abin da zaka tara kenan. Wato wata fitsara da za ka gani idan ka ji ɗakin yan mata, su ba sa liƙe hoton mata sai dai hoton mazaje samari. Idan ka ji ɗakin maza ko ba sa liƙe hoto sai dawa sai na yan mata. In ka sun liƙe hoton namiji, to irin ɗan wrestling ne ko wani shahararren marayi, wani sheki fitsararre a duniya, shi ne kawai za a ɗauko a ɗaki. To kuma idan kana duba durowar abin da ɗinta, idan ka fara ganin wasiƙu ko da aka yi mata ko wanda sai ta ajiye kwafi, ka ga wata wasiƙa mai shafi 8, irin full ɗin na manya-manya mai shafi 8, a kawai za a aiko mata da ita lokacin magariba, ba ta yi magariba ba ta yi isha'i ba, tana karanta ta har ƙarfe 1 na dare, ta karanta ta yi kuka, ta karanta ta yi menene, ya ce marurun zuciya ta wace ce, kin hana ni barci, wace ce, wace ce. Bayan ta duk ƙarya ne kuma ta maimaita ta sake maimaitawa yadda ka san ana karanta suratul baqara yanzu za a haddace. Ta maimaita ta maimaita, to kuma sai ta zo ta shiga ita kuma ya za ta yi ta rubuta ansa dan bala'i. To ita ma wata kalma za ta faɗa ta tsara shi, don da duk abin ƙarya ne, duk yau da rayuwa. Mai za ta faɗa? Ai idan na to na tuna ka wani lokacin sai in ga kamar kai ne wata ka taho daga gabas, ni ce tauraron nan zare daga yamma. To wata ya taho, tauraron ta zo, me za a yi gina? Bayan an gama wasiƙar shafi nawa, a biya a sake biya, wani lokacin a samu wata kawa a ce a ce nan mun ai ba haka zaki ce ba, goge wannan kalmar da saki wannan, ai ba haka za a yi ba, ai goge wannan kalmar a saki nan. Bayan an gama a yayyafa wa wasiƙar turare, wata ma a sa mata lalle a sa a cikin embulan aika masa. To kaga dole kaga yarka ta shiga cikin hadari wallahi tallahi. To da yawan mu ba ta bincika su ga me yayan su suke. Ba ruwan shi, ta iya sallah ba ta iya sallah ba, ta iya wankan jinin al'ada, wankan jinin biki, wankan janaba, ya ake taimama, me ya matsa, duk abin da ya shafi addini gaba ɗaya babu ruwan shi, ta sani ko ba ta sani ba. Shi dai me take so na atamfa, me take so na kayan yayi, me take so na kayan tashewa da sheki aya da zuwa gidan biki a kera kawa, shi ne kawai abin da ya sa a gabansa. Kayan ado ko idan aka fara yi mata leda leda na man gashi, man gashi, a gyara gashi, a yi wane ne, a da ba daura dan kwalin arziki ko hijabi. Haka mutum zai zo ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata rayuwarsa, ya je Allah gobe kiyama kuma ya tambaye shi yaya. Kuma ba wanda zai isa ya shiga ɗakin ta, ba wanda yake zuwa, shi uban baya zuwa. Amma idan ka saba mata, ai ba wani abun nan ba ne ba, wata rana sai kai mata ziyara ɗakin ta, ba yarka bace ziyara. Manzon Allah matar yarsa kai tana gidan aure ma, da daddare ma sun yi bacci ita da mijin, manzon Allah ya je ziyara. Ai uba yana da girman sa, yana zuwa yayi sallama kuma suka tashi, ya zauna tsakiyar su, nan damansa ga Ali bin Abi Talib, hagun ɗinsa ga Fatima, yana zaune tare da su. Yanzu idan suriki ya wannan, ai sai mijin yarinyar ya zazzage shi, wannan kawai suriki ya zo ya shiga mana hanci da gudun ne, yansa ce, yana da dama ya shiga, yana da dama ya je, menene dan ya je? To saboda haka aikin tarbiyya ba na nufin cewa mu ɗauki uslubi na duka kullum, ga duka, dorina, bulala kuma, amma ba na nufin ko mu ɗauki uslubi na sakaci, lallashi, shagwaba yaro. Wannan ba zai kawo maka alkhairi ba kai karan kanka. Amma ka ɗauki uslubi na tsakatsakiya, don mu al'umma ce ta tsakatsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a. Manzo Allah ce allimu sabiyya salata li sab'i sinina, yaro ku koya masa sallah in ya kai shekaru 7, wadribuhu alaiha ibna 10 sinina, ku dake shi in ya kai dan shekaru 10. A wani lafazi na Abu Dawud, murus sabiyya, ku umarci yaro, murus sabiyya bis salati idza balaga 7 sinin, ku umarci yaro da yin sallah idan ya kai wato ainihin dan shekaru 7.